Wani kilif na bidiyo da na ci karo da shi, ɗaya daga cikin 'yan uwa ya yi martani ga mutum biyu waɗanda suka shahara wajen kuri da ilimi da alfahari da cewa wani bai sani ba su suka sani, wato Nasir Ado Musa da Abul Fatahi, inda suka zo garin cin gyaran wani ƙoƙarin nuna cewa wani bai san larabci ba su suka sani, sai gashi su sun nuna rashin, wato nasu rashin sanin larabcin, aka zo aka ci gyaran su akan gabar da suke alfaharin wani ya bata bai karanta daidai ba, sai gashi su ma sun karanta ba daidai ba. Sai dai kuma akwai wani abu da shi ma ɗan uwa da ya ci gyaran su bai haska abin ba, kuma yana da matuƙar muhimmanci, shi ma kuskure ne mai girma da aka yi kuri a ciki, na ga ya kamata a ce ni na haskawa mutane. Bari in sa muku bidiyon ku kalli wajen, daga bisani sai mu haska muku wajen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ku saurari waɗannan bayan Allah guda biyu. Kwararrun malumma ne akan Facebook, amma a fannin cin mutunci da zagi da kage da sharri kowa ya riga san su, ba baya suke ba. Iya sharri da iya cin mutunci da nuna isa da kasaita ba wanda yake su cikin Facebook. Babu wanda yake su. Jaro majrur kenan, Abul Fatih da Nasiru Ado Musa. Cin mutunci kam, in kana son ka koyi yadda ake cin mutunci, yadda ake sharri da kage, ka je ka bibiye su ka saurare su. Sun zo
Mun komar da kai karatu bai yi ba, yana nan sai ka karanta daidai. Sai sa muka ce ka karanta mu yi makin, yanzu muna makin. Na ɗaya kenan. Sannan wajen da ya zo a ƙarshe wai nan da yake cewa liyuqulika Allahumma, liyuqulika a duk duniyar larabci ba liyuqulika.
Liyuquli Allahumma.
Liyuqulillahumma ne fa, liyuqulillahumma, shi kuma sai ce liyuqulika Allahumma, liyuqulika.
To kuma ku gyara tun da kun iya wurin gyaran. Wallahi sai suka yi kwaba, suka nyama kwaban da yaran ibda'iya ko idadiya ma ba za su yi shi ba. Allah ya kaskantar da su. Kuma cikin wannan bidiyon su ya tabbatar da cewa Abul Fati ta wato babban jahili ne, kuma Ado Musa shine malamin Abul Fati, tunda Ado Musa shi ya daura Abul Fati kan kuskure. Inda Abul Fati ya gane ka'idan, ya fahimci larabcin, da ba zai maimaita kuskure ba, da zai yi gyara. Amma tun da jahili ne kuma malamin shi ne Ado Musa, sai ya maimaita wannan kuskure, ina ta maimaitawa wai liyukulillahumma shine daidai, liyukulillahumma, subhanallah.
Liyuquli Allahumma.
Liyuqulillahumma ne fa, liyuqulillahumma, shi kuma sai ce liyuqulika Allahumma, liyuqulika.
Wani larabci ban sani ba, kulikuli kuke nufi ko kuna bukatan ku ci kulikuli ne? Yanda yake daidai shine liyaqulillahumma, wannan ya kun bashi fatha ne ba damma ba, yanda kuka karanta ba liyukulillahumma ba ne, liyaqulillahumma.
Babu shakka wannan magana ta ɗan uwa haka take, da mai talqinin da wanda aka yi wa talqini din gaba ɗaya sun faɗa a kuskure. Da'ufa talibu wal matlub. Babu shakka gyaran da malam ya musu haka yake, ba zai yi a ce liyu qul ba, sai dai a ce liya qul. Da haka Nasir Ado Musa da Abul Fatahi sun bata larabci ba su yi daidai ba. Sannan gabar da nake so in yi magana, alfaharin da suka yi, alfaharin da shi Abul Fatahi yayi yake cewa duk duniyar larabci babu liyuqliqa, babu kalmar liyuqliqa a larabci.
Zuwa ƙarshe wai nan da yake cewa liyuqulika Allahumma, liyuqulika a duk duniyar larabci ba liyuqulika.
A je a duba duk kamus ɗin duniya na larabci, a duba akwai kalmar alqalaqu. Alqalaqu fi'ili ne wanda yake lazim, wanda yake nufi al-zi'aj, wato mutum ya shiga cikin takura, wal ittirab wa adamu al-istiqrar fi makanin wahid. Babu shakka wannan kuskure ne mai matuƙar muni, ma iya cewa ma wanda ya furta wannan maganar kwata-kwata bai san larabci ba. A je a duba duk kamus ɗin duniya na larabci, a duba akwai kalmar alqalaqu. Alqalaqu fi'ili ne wanda yake lazim, wanda yake nufi al-zi'aj, wato mutum ya shiga cikin takura, wal ittirab wa adamu al-istiqrar fi makanin wahid, ko kuma at-tanaqqul, at-taharruk wa at-tanaqqul ila makanin akhar, wato mutum ya takura ya shiga cikin matsuwa, ko kuma mutum ya kasa tsaya waje guda, sai a ce wane wato ko qaliqa fulanun yaqlaqu fa huwa qaliqun, qaliqa yaqlaqu qaliqan fa huwa qaliqun, sai zamanto alqalaqu shine masdar, alqaliq ismul fa'il ne. Sannan fi'ilin yana zuwa muta'addi, sai a ce aqlaqa yuqliqu iqlaqan fa huwa muqliqun, ismul maf'ul sai koma almuqlaq. Aqlaqahu ay az'ajahu, akan ce wane ya takura wane, sai a ce me aqlaqahu ay Az'ajahu, ko kuma akan ce aqlaqahu idza harrakahu wa naqalahu. To kaga kenan kuskure ne mai matuƙar muni wani ya zo ya riƙa kuri da cika bakin cewa wai duk duniyar Larabci babu kalmar yuqliqa. Ne daga aqlaqa yuqliqu iqlaqan fa huwa muqliqun, ismul maf'ul zai zama muqlaq kamar yadda muka faɗa, wato ka takurawa mutum sai a ce aqlaqahu yuqliquhu, yana takura masa. Almuhim, na fito da wannan ne domin in nuna muku cewa abinda waɗannan bayan Allah suke ba daidai ba ne. Duk lokacin da wani ya zo yana magana akan aƙidar ku, in dai da gaske kuke za ku kare aƙidar, to ku zo ku kare wannan aƙidar, ba wai ku dinga lalube can a Larabci an ɓata kaza nan an ɓata kaza ba. Domin kuma gashi kuna yi, har gashi wani kuma yanzu yana kurin babu kalmar a Larabci, kuma yanzu na zo na tabbatar da ita. Haka muka yi da Abbas Sadoki, ya dinga kurin babu abu, kuma na zo na riƙa tabbatarwa a Larabci din. Abubuwa da yawa da ya riƙa kuri yana da'awar babu shi, ba kalmar Larabci ba ce, na zo kuma na tabbatar ga ka'idar a cikin littattafai.
Wanda ya zo ya ce zai ci gyaran Malam Asadus Sunnah, sai gashi shi ɗin kansa ya faɗa kusakure a Larabci a gurare kusan guda biyar. Na yi masa martani, bai iya zuwa ya kare kansa ba. To yanzu ma ya dawo dai yana maganganu, yana tuhumar malam da cewa malam ya karanta can marfu'i ne, kuma malam ya mai da wajen majruri. Yana kafa hujja da ainihin wato wai malam yana cewa alhamdulillahi nasirus sunnati, bai ce nasiris sunnati ba, wai ai sifa ce. Wato a nan abin da nake faɗi shine Abbas jahili ne, bai san qat'u sifa anil mawsuf, bai sani ba. Idan muka duba cikin Alfiya ta Ibn Malik, za mu ga yayi bayani a babun na'at wal man'ut, yayi magana akan qat'u sifa anil mawsuf, inda yake cewa warfa awansib in qata'ata mudmiran mubtada'an aw nasiban lan yadhhara. Wato yake cewa warfa, ko dai ka mai da shi marfu'i, awansib, ko kuma ka mai da shi mansubi, duka fuska biyun ta halatta, banda fa kasancewarsa majruri, duk akwai waɗannan fuskokin. Yace in qata'ata, in kai qat'u sifa anil mawsuf mudmiran mubtada'an, kana mai kaddara mubtada a wajen wanda yake mahdhufun ne taqdiruhu huwa, aw nasiban, ko kuma wani amili wanda yake amilun nasbi ne, lam yazhara, wanda yake lam yazhara, wanda baya bayyana, wanda bai bayyana ba. Wato misali abin da Ibnu Malik yake nufi, wato sanda kace alhamdulillahi Nasiru sunnati ya halatta, zaka iya cewa kuma alhamdulillahi nasira as-sunnati, zaka iya cewa kuma alhamdulillahi nasiri as-sunnati. In ka ce alhamdulillahi nasiri sunnati, kai al-ittiba, ka ba asali kenan, sifa ce ta na'at ne na lillahi. Amma idan ka ce alhamdulillahi Nasiru, ya halatta a Larabci, kai qat'u sifa anil mawsuf. To shine Ibnu Malik yake cewa a nan gurin, wato da ka yanke sifa ɗin daga mausufi, to za ka ƙaddara cewa akwai mubtada a gurin wanda yake mahdhufun ne taqdiruhu huwa, sai zama alhamdulillahi huwa Nasiru sunnati. Sannan kuma ya halatta aw nasiban lam yadhhara, ko ka kaddara shi ya zama mansubi saboda wani amilun nasbi wanda bai bayyana ba, sai ka ce alhamdulillahi nasira as-sunnati, alhamdulillahi nasira sunnati, bi ma'ana a'ani, kaga akwai fi'ilin da bai bayyana ba a gun, a'ani nasira sunnati. To idan muka ɗauki yanda malam yake karantawa, yake cewa alhamdulillahi Nasiru sunnati, da ya ce Nasiru sunnati, ta fuskar balaga wane ne yafi? Yanda malam yake karantawa shi yafi balaga, domin a balaga damirul fasl yana ɗaya daga cikin awamil, yana ɗaya daga cikin adawat na alhasr, adawatul hasr, wato wasu haruffa da ake amfani da su irin su innama, ana yin hasru da su. To a nan da ya ce alhamdulillahi Nasiru sunnati, ai alhamdulillahi huwa Nasiru sunnati, Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne mai taimakon sunna. Kaga a nan ya fawwala taimakon sunna zuwa ga Allah shi kaɗai. Dukkan wanda yake tunanin zai taimakawa sunna, to zai yi ne idan Allah ya taimake shi. In Allah bai taimaka mai, bai isa ya taimaka ba. To shi yasa malam yake cewa Nasiru sunnati, ai alhamdulillahi Nasiru as-sunnati, sai zama to godiya ta tabbata ga Allah wanda shi kadai shine mataimakin sunna. To jahiltar wannan a balaga, jahiltar wannan a Larabci shine kai Abbas fitowa ya ce zai ci gyaran bala. To yanzu abin da za mu faɗa shine mu mun kawo a Larabci, mun kawo shahidi daga cikin Alfiyatu Ibn Malik. Ibn Malik ya ce warfa awansib in qata'ata mudmiran mubtada'an aw nasiban lan yadhhara. Mun kawo duka fuska biyun ta halatta, ka iya mai da shi marfu'i, ka iya mai da shi mansubi, banda ma kasancewarsa majruri a matsayinsa na sifa ta abin da yake jarun wa majrur. To a nan mun kawo shahidi daga abin nan, mun kawo ainihin wato ko hujja daga littafin nahawu. Muna jira shi kuma Abbas ya zo ya kawo da hujja daga littattafan nahawu wanda yake nuni da cewa ba za a yi hakan ba, tunda shi masanin larabci ne. To yanzu bari mu buɗe muku wani bidiyo. Kowa ya san waye Sharif Saleh. Za mu samu abin nan, wato Sharif Saleh ya ɓata larabci gurare da dama.
وأن الخلق والخالق واحد، هذه وحدة الوجود. أما وحدة الشهود.
To a nan gurin Sharif Saleh kun ji ya ce hadhihi wahdatal wujud, amma wahdatash shuhud.
وأن الحي والميت والشجر والبشر كل واحد، وأن الخلق والخالق واحد، هذه وحدة الوجود. أما وحدة الشهود، هذه وحدة الوجود. أما وحدة الشهود، هذه وحدة الوجود. أما وحدة الشهود.
To a nan gurin sai yake cewa ainihin wato hadhihi wahdatal wujud, ka gani, sai ce wa amma wahdatash shuhud. To kaga wannan kuskure ne a larabci. In muka duba hadhihi za mu ga mubtada ne, hadhihi mubtada ne, wahdatu khabar ne na hadhihi, dole zaman to marfu'i. Ba zai yi a ce hadhihi wahdatal wujud ba, ba zai yiwu ba. Kuma ba zai yi a yi idmari a nan a ce an yi idmari a ce a'a ni ba, ba zai yiwu ba, domin ishara ta riga ta gabata cewa hadhihi wahdatal wujud. Kaga khabar ne da ya biyo bayan mubtada, kai tsaye khabar din ya biyo bayan mubtada, amma ya mai da shi mansubi, ba sifa ba ne balle a ce an yi qat'u sifa anil mawsuf, a'a, al mubtada wal khabar ne.
To kaga kenan kuri da ilimi ba shi ke nuni da cewa wani mai ilimi ba ne ba. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa na ɗauki hannayena daga yawa waɗannan bayan Allah martani, ko in ce zan yi magana akan su. Domin ni a gani na, duk mutumin da zaka zo kai magana akan abin da ke cikin aƙidarsa mara kyau, wani abu na rashin kyautawa a aƙidar, maimakon ya karɓi gaskiya ko ya zo ya ce zai kare abin da ilimi, sai dai tafi laliban wani abu a larabci, wane ya ɓata larabci, wane bai yi daidai ba, ko na fi wane ilimi, na fi wane sanin addini.
Kaskantaccen baya wanda billahi lazi ba ina faɗa dan alfahari ba, wallahi tallahi na fi Albani sanin ilimin addini. Wallahi wannan rantsuwa ce nake a gaban Allah, zan tsaya maimaita wannan, wallahi na fi Albani.
Duk wannan zubar da kimar ku kuke, kuma ya kyautu manyan ku su duba wannan abin da suke. Yana da kyau manyan ɗariƙar Tijjaniya su duba ire-iren waɗannan mutane domin suna ɓatawa tafiyar su suna. Allah Ubangiji ya kyauta, ka raba mu da son zuciya. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.